Abu na biyu shine magana akan jihar Taraba, da shi zan rufe. Yan uwana, jihar Taraba ɗaya ne daga cikin jihohinmu na arewa, kuma wadda mafi rinjayen mazauna cikin jihar Taraba, alhamdulillahi, musulmi ne. Masu faɗa suna faɗa cewa ita siyasa ana yin ta ne ba da manufar addini ba, haka suke faɗa, kuma suna hana a kawo addini a ciki ko ƙabilanci ko wani abu makamancin wannan. To amma yanzu a wannan kwanakin mun fahimci cewa a Najeriya kam ba haka ba ne. Lalle addini ya shiga cikin siyasa, kuma addini ya yi tasiri a cikin siyasa, kuma wanda suka fito da wannan ƙarara su ne ƙungiyar CAN. Sun faɗa a fili, sun faɗa a fili ƙarara, sun yi bayani za su yaƙi musulunci, za su yaƙi dukkan tsarin da ya zo da musulunci. Su ba su yarda da musulunci ba, su ba su maganganu dai masu tarin yawa. Kuma sun gaya wa mutanensu kar su yadda su zaɓi wani musulmi, kuma sun yi aiki da abin da suka faɗa, kuma sun haɗa kansu, kuma sun gigita mutane, kuma su a karan kansu sun yi irin ƙoƙarin da za su iya yi. Saura ku musulmi, ko wannan zai sa ku ɗau darasi ku gane ko ba za ku gane ba. Ku sani cewa haɗin kai yana da muhimmanci. Wata rana a gwada a dawo, a gwada a dawo, wata rana fa za ku sha mamaki. Matuƙar ba ku haɗe kanku kuka zauna lafiya da junanku ba, kuka haɗa kanku kuka gaya za ku taimaki junanku ba. To amma jihar Taraba gaskiya al'amarin ba haka ba ne, abubuwa sun canja. ‘Yan uwa musulmi suna shan wahala ƙwarai na jihar Taraba. Kuma muna kira ga hukumar zaɓe a wannan zaɓuɓɓuka da za a yi waɗanda suka saura sati ɗaya ko biyu masu zuwa, lalle ta sa ido a yi ƙoƙari a yi adalci a cikin wannan zaɓe da za a yi. Idan muka ce adalci, mu kullum musulmi cewa muke adalci, wanda ya cancanta, wanda ya ci a bashi, mu shine abin da muke kira. Amma ba mu yadda cewa dan mu musulmi ne a yi amfani da ƙarfin mulki, dan mu musulmi ne a yi amfani da ƙarfin wasu kujeru na wasu manya a ƙasa, kullum a yi ta danne musulmi, a hana shi sakat, a hana shi samun abin da ya cancanta ya samu ba. Wannan sunansa zalunci, wannan kuma zai haifar da rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kullum muna gaya wa mutane ku zauna lafiya, ku zauna da musulmi da wanda ba musulmi ba, a zauna lafiya, ƙasanmu ɗaya, kuma muna noma tare, muna kasuwanci, muna aiki a ofisoshi, a je a yi ta yi. Amma bai kamata a fito ƙarara a zo a nuna mana ƙiyayya da gaba ba. Na yi wannan bayani ne saboda wata takarda da ƙungiyar CAN ta fitar kwana 2 da ta wuce, tana nan tana yawo a ƙasar nan. Ƙungiyar CAN a Najeriya ta gaya wa duk kiristan da yake Taraba kar ya kuskura ya zaɓi wani in ba ɗan uwansa kirista ba, kuma suka ayyana jam'iyyar da za su zaɓa. To mu ma muna da ɗan takara musulmi a jihar Taraba. To kamar yadda ƙungiyar CAN ta fito ta hana duk kirista ya zaɓi musulmi, to mu ma musulmi mun hana duk wani musulmi kar ya zaɓi wani kirista a Taraba. A je a zuba, daman demokaradiyya ce ake yi ko? To a ga suwa suka fi yawa. Duk wanda mun yadda duk wanda ya ci, in dai da adalci a bashi. Ba dai ƙuri'a za a je a dangwala ba? To a je a dangwala. In ba ku ɗauki darasi ba, za ku ƙara ɗaukar sabon darasi. Kuma ina kira ga musulmi, ku ƙara aure, ku yi ta haihuwa. Kun ga yawan aure ko? Da yawan 'ya'ya, kun ga tasirin shi ko? Ku yi aure, ku yi aure, annabi ya ce tanakahu tanasalu. Zan yi yawa da alfaharinku. Ku yi aure, ku haihu, ku tara 'ya'yan albarka, ku musu tarbiyya, ku sa su a makaranta su yi ilimi, su shiga siyasa, kuma ku zo ku bi layi ku jefa ƙuri'a. Da haka kuma musulmin Taraba muna kira gare ku, ku kuka san halin da kuke ciki, kuka san matsin da kuke ciki, kuma muna jin kukan ku koyaushe, kuma duk duniya ana tausaya muku.
Ku haɗa kanku ya ku musulmin Taraba. Ku cire gabar da ke tsakaninku ya ku musulmin Taraba. Ku tsaya ku yi wa kanku ƙiyamun laili ya ku musulmin Taraba. Akwai ɗan uwanku musulmi da ya fito a jam'iyya guda cikin jam'iyyun nan, ku je ku jefa masa. Kamar yadda ƙungiyar kan ta ce wa 'yan Kirista su je su jefa wa ɗan uwansu Kirista, mu ma mun faɗa a Taraba, a Taraba ku je ku jefa wa ɗan uwanku musulmi, ba ku da uzuri ko a wajen Allah. Idan kun yi haka to shine za ku samu 'yanci, za ku samu ainihin wato walwalar kasuwancinku, za ku samu nutsuwa. Ana ta ce mana banda ƙabilanci da bambancin addini, amma bari buga mana misali ɗaya ko biyu da yake faruwa a cikin jihar Taraba. Misali ɗaya ko biyu zan baku. A Taraba akwai local government guda 16. Local government kusan tara gabaki ɗaya musulmi suke rinjaye a cikinta. 16 fa, amma kusan tara musulmi ke rinjaye a ciki. Jalingo, Gashaka, Sardauna, Lau, Gasol, Bali, Ibbi, Garin Lamido, Ardo-Kola, Wukari, 50-50 ake a Wukari ma. Duka waɗannan local government ne a cikin jihar Taraba, majoritin su musulmi ne. Kun ji ɗaya? A Taraba akwai sanatoci guda uku. Ina buga muku wannan misalin ne don ku gane danne mu ake yi mu musulmi, kuma saboda haƙurin da muke bayarwa a yi haƙuri a zauna lafiya. Sanatoci guda uku ne a Taraba gaba ɗaya. A yanzu haka zaɓen da aka yi biyu daga cikin duk musulmi ne, su suka yi rinjaye. Kaji ɗaya? 'Yan majalisu na tarayya guda shida ne, a yanzu haka guda huɗu duk musulmi ne. Yanzu waɗannan sai su kasa kawo gwamna? To me yasa kullum sai a ce ba su ci ba? Kullum. Kuma ga waɗannan local government ɗin, a cikin local government guda 16, local government guda tara majoritin su duk musulmi ne. To me yasa haka? Muna kira ga gwamnati, ya kamata ta bincike wannan fact, wannan bayanai da muke faɗa, a je a bincika haka ne ko ba haka ba ne. Akwai Taraba State University. Kaga Taraba State University aka ce ko? Babbar makaranta ce, jami'a ce, amma wallahi malam ka je ka ga duk manya-manyan ofisoshin ma'aikatan duk ba musulmi ba ne. Mutanen da suke da wannan majoratin, mutanen da suke da wannan yawan. Amma a wannan Taraba State University, kamar yadda marubuta masu bincike suke faɗa, Vice Chancellor Kirista ne, Deputy Vice Chancellor Admin Kirista ne, Deputy Vice Chancellor Academic Kirista ne, Librarian Kirista ne, Registrar Kirista ne, Bursary Kirista ne. Ko musulmi ɗaya babu a ciki. Haka fa mutanen Taraban nan suke haƙuri. Permanent Secretary a Taraba ana da mutum 20, amma ga baki ɗaya mutum huɗu ne musulmi. A wannan jihar da musulmi suke da wannan, suna da adadin sanatocin nan, suna da adadin 'yan majalisun nan, suna da adadin wannan mutane na local government. Daman kwata-kwata ma yawansu ma baya iya haɗuwa, kawai ƙarfinsu aka fa aka danne su. Gwamnan da ya gabata yi ta buɗe masarautu, sai je tarar da ƙauye da ba su wuce mutum kaza ba, sai musu masarauta, sai ba Kirista. Shine saboda komin shekarun da aka zo za a ce su suke da garin, suke da kaza. Da haka saboda wannan muke so 'yan Najeriya su gane fa cewa Taraba fa akwai musulmi, Taraba fa musulmi ne suke fa da rinjaye. Ya kamata INEC fa ta duba zaɓen nan na Taraba da za a yi, kuma a ba su dama kar a yi magudi, a tsare. Kuma 'yan Taraba ku je ku jefa ƙuri'a ƙwanku da ƙwarƙwatarku, ku raka, ku tsare, ku tare, sai an sanar da zaɓen. Tun da cewa aka yi kowa ya fito ya bayyana ƙarfinsa, ba haka aka faɗa ba?
Shikenan, da ba mu yi wannan bayanin ba, amma tunda ƙungiyar kan ta fidda wannan takarda, mu ma sai mun yi bayani. Da mun ta gaya mutanenmu a yi haƙuri, a je komi da komi, tunda sun fito ƙarara sun nuna mana ƙiyayya da gaba, su haramta mana abin da muke da dama. Daman ita demokaradiyya is government of the people, for the people, by the people. Mutane ne ai suke yin demokaradiyya, suke kafa gwamnati ai. To dan me za a danne mana mutane kuma ai shiru? Wannan abun shekaru barkace haka abun yake gudana. Amma mu muna ta musu alfarma. Jihohi da yawa, jihohi da yawa sai kaga a arewa sai a ce gwamna musulmi, mataimakinsa kirista ne. Haka ce ai ta tafiya a haka, ba a magana saboda kara, don a zauna lafiya. Da haka wannan takarda da kanta yi Allah wadaran wannan takarda, kuma za ta haifar da rashin zaman lafiya da kuma kawo bambanci tsakanin mazauna jihar Taraba. Wannan kuma ta sa dole ne ku musulmin Taraba, duk musulmin da yake da kishi ya je ya taimaki ɗan uwansa. In ba haka ba wallahi za ku gadi kaskanci da wulakanci nan gaba. Sun lasa wuka ga abin da za su yi, kuma sun faɗa a fili, sun buga takardar nan sun yada. Mu ma mun faɗa a fili, duk wani musulmi a Taraba ya je ya zaɓi ɗan uwansa musulmi, shine kawai ribarka. Yaya za a yi ga musulmi ɗan uwanka kuma kana cikin wannan, suna kashe ku, suna muku kaza, suna muku kaza, sun mai da ku ba komai ba. Duk wata kujera da ka sani mai daraja mai mutunci a Taraba, galibin wallahi za ka ga ba musulmi ba ne a ciki. Wannan danniyar ta yi yawa. Da haka muna kira a yi mana justice, a yi mana adalci a jihar Taraba. Ya kamata a kula da al'ummarmu a jihar Taraba. Kisan mummuken ya yi yawa. Kuma muna kira ga ƙasashen duniya gaba ɗaya, muna kira ga ƙungiyoyi a Najeriya gaba ɗaya, ya kamata a sa ido akan zaɓen nan na Taraba, kuma a taimaki mutane waɗanda suka ci a ba su. Mun faɗa duk wanda ya ci a bashi, amma da adalci da kuma gaskiya. Kafin na sauka, dole ne addu'a ta musamman ga babban malaminmu Dr. Jalo Jalingo. Allah ya masa albarka. Dr. Jalo Jalingo, Allah ya saka mai da alkhairi. Shine mutumin da ya tashi yana fafatawa, yana faɗin waɗannan maganganu dare da rana kullum. Shi ya san irin abin da yake gani a wannan jiha ta su. Har kuka yayi ya zubar da hawaye a mambari, ya ce musulmin Taraba me kuka yi, me aka yi muku, ina kuke musulmin Taraba? Yau muna ganin danniya da murɗiya da kaza da kaza da kaza, kuma yana nan har yanzu ɗin nan yana yi. Da haka ai masa addu'a Allah ya kare shi, Allah kuma ya taimake shi. Ka sauke nauyin da ya kamata malami yayi, ya kai Sheikh Dr. Jalo Jalingo, Allah ya tsaya maka, Allah ya wuce maka gaba. Kuma suna buƙatar taimako su kansu wannan waɗanda su musulmin suna buƙatar agaji, don ba su da ƙarfi, ba su da kuɗi. Wanda ya fito yake neman gwamna a cikin musulmin ba mai kuɗi ba ne, bai da hali. Profesa ne, tsohon vice chancellor na jami'ar ita Taraba ɗin, kuma ya ba da tarihi mai kyau, kuma ya yi ƙoƙari. Mu muna so ya samu ne don saboda shi zai adalci, zai ba wa kowa hakkinsa. Da haka muna kira ga Najeriya gaba ɗaya, duk wanda yake da yadda zai taimaka wa Taraba, wallahi ku taimaka mata kuma ku agaza mata. Wannan shine yan uwantaka. Kuma na yi wannan magana ne saboda mai da martani akan abin da takaddar da ƙungiyar kan ta rubuta na nuna ‘yan uwanta kiristoci ga abin da za su yi. Ni ma na ce na ba da gudunmawa ta da ni da sauran ‘yan uwana almajirai masu karantarwa. Lalle musulmin Taraba, kuma ga sako a baka da bidiyo da hoto, ku je ku zaɓi ɗan uwanku musulmi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini, Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.